Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Sunana Nasiba Adam Idris, amma kafin mu shiga cikin labaran gadan-gadan, bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa tsohon kwamishinan zaɓe a jihar Benue Nentawe Yilwatda ya lashe zaɓen fidda gwanin gwamna a jihar Plateau ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Haka kuma JNI, wato Jama'atu Nasril Islam, ta yi kirayi kisan Harira Jibril da yaranta a matsayin dabbanci. Gwamna Zulum ya ƙi karɓar tayin kujerar mataimakin shugaban ƙasa, inda ya ce zai ƙarasa aikin da ya soma. A ɓangaren labarin ƙetare, gobara ta kashe jarirai sabbin haihuwa guda 11 a wani asibiti da ke Senegal. A ɓangaren labarin wasanni, Zlatan Ibrahimovic ya tafi jinyar wata 7. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su sai ku kasance tare da ni. Tsohon kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC a jihar Benue, Dr. Nentawe Yilwatda, shine ya kasance ɗan takarar gwamnan jihar Plateau a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Dr. Nentawe dai ya samu jimillar ƙuri'u 803 ne, inda ya doke sauran 'yan takara uku da suka fafata. Tun farko dai mutane tara ne suke cikin takara, amma kafin a fara kaɗa ƙuri'u wasu daga cikinsu suka miƙa wasiƙar su ta janyewa daga takarar. A cewar shugaban kwamitin zaɓen Honorable Habu Hajiya, waɗanda suka janye takarar sun haɗa da Sunday Garba Biggs da Safiya Ɗan Yaro da Sanata Hezekiah Dimka da kuma Architect Steve Fitka. Kazalika mataimakin gwamnan jihar Plateau Farfesa Soni Tyoden, wanda shi ma na cikin 'yan takarar, David Dimka da kuma Dr. Patrick Sunday Dakum suka fice daga kafin a fara zaɓen sakamakon rashin amincewa da yadda aka tsara lamarin. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam JNI ta bayyana kisan da aka yi wa wata mata mai juna biyu Harira Jibril da 'ya'yanta huɗu a jihar Anambra da ke kudu maso gabas a matsayin dabbanci. Wata sanarwa da JNI sakataren janar na ƙungiyar Dr. Khalid Abubakar Aliyu ya fitar ranar Alhamis ta ce irin wannan kashe-kashe na mutanen da ba su ji ba ba su gani ba abin takaici ne. Ya ƙara da cewa JNI tana matuƙar jin zafin yadda ake kashe musulmai da ba su ji ba ba su gani ba waɗanda ke gudanar da sana'o'i na hannu. Mahaifin matar Malam Musa Wakili ya nemi hukumomi su biya shi diya. Kazalika mijinta Jibril ya ce ya yi kamar zai haukace bayan samun labarin kisan matarsa da dukkanin 'ya'yansa. Tun bayan da aka fara zaɓen fitar da gwani a jam'iyyun Najeriya, kasuwar delegate ta buɗe inda suke ta cin karensu babu babbaka. A irin waɗannan lokuta delegate kan samu kuɗaɗe daga wajen 'yan takara, wanda wasu ke cewa harka ce ta daga bana sai baɗi, amma a zahiri ana nufin daga wannan shekarar sai kuma bayan wasu shekaru huɗun. Sannan a wannan kakar zaɓen fitar da gwanin na shekarar 2022 gabanin zaɓukan shekarar 2023, ba aljihun delegate ba ne kawai suka cika, har da sake samun suna da yin tashi a cikin al'umma, watakila saboda tasirin kafofin sada zumunta ne. Tun daga farkon wannan makon ake ta tattauna batun delegate a shafuka daban-daban, wanda hakan yana daga cikin abin da ya ƙara fito da su da ayyukansu a idon duniya. Yayin da wasu ke ta yi wa delegate wasa da raha da tsokanar su da nuna yadda lokacin ƙarfin ikonsu ya zo, wasu kuma zagin su da zargin su da kwaɗayin abin duniya suna ƙin zaɓar waɗanda suka dace suke yi. Wasu rahotanni sun ce tuni dai wasu 'yan takarar da suka sha kaye a zaɓukan fitar da gwani suka karɓi kuɗaɗensu a wajen delegates ɗin. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ganawar sirri da mataimakin sa Farfesa Yemi Osinbajo jim kaɗan kafin ya tafiya zuwa taron ƙungiyar Afirka wato AU a Malabo da ke ƙasar Equatorial Guinea. Daga ranar 25 zuwa 28 ga watan Mayu ƙungiyar ƙasashen Afirka za ta gudanar da tarurruka biyu a Malabo, wato taro na musamman kan taimakon jin kai da ƙulla alƙawura da kuma na irin sauye-sauyen gwamnati a Afirka. Ganawa tsakanin shugaban ƙasar da mataimakinsa wanda aka yi ta ofishin shugaban ƙasa ta zo ne tsaka da shirye-shiryen zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wanda aka shirya gudanarwa a ranar 29 da kuma 30 ga wannan wata. Har yanzu ba wata sanarwa kai tsaye na abin da suka tattauna a yayin ganawa, amma masu sharhi sun yi amanna cewa wani ɓangare na tattaunawar ya ta'allaka ne Kan batun shirye-shiryen ga zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugaban ƙasa gabanin babban zaɓe mai zuwa. Kamar yadda ya zo daga wata majiya, ana tsammatar dawowar shugaban ƙasa Buhari ana gobe za a fara zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar APC. A ɗaya ɓangaren kuma, har yanzu Buhari bai bayyana wanda ya zaɓa a matsayin magajinsa ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a ranar Alhamis ya ce ya samu taye-taye akan ya zamo abokin tafiyar wasu jigajigan 'yan takarar shugabancin ƙasa domin zuwa zamowa mataimakin shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023. Har wayo ya ce ya ƙi amsa tayin domin ƙarasa aikin da ya fara a yankin arewa maso gabas. Zulum ya bayyana hakan ne yayin da aka bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin gwamna a jam'iyyar APC gabanin babban zaɓe mai zuwa. Ya ce ya fi so ya zauna yi wa al'ummar jihar Borno aiki tukuru domin a matsayin shi na ɗan asalin jihar Borno, aiki da wasu domin gina jihar shine abun buƙata cikin gaggawa wanda ya shafe duk wata buƙata. Gwamna Charles Soludo na jihar Anambra ya ce da dama daga cikin 'yan ta'addan da ke da alhakin manyan ayyukan ta'addanci a jihar kabilar Igbo ne. Ya kuma saka naira miliyan 10 ga duk wanda ya kawo muhimmancin bayanan da zai kai ga kama shugabanni ko mambobin ƙungiyar 'yan ta'adda, wanda ya haɗa da wanda ke ɗaukan nauyinsu da masu ƙaƙaba dokar zaman gida ta dole. Lokacin da yake jawabi yayin ƙaƙaba dokar zaman gida a ƙananan hukumomi bakwai da ke jihar daga ƙarfe 6 yamma zuwa 6 na safiya, Soludo ya yi alawadai da ayyukan 'yan ta'addan, yana mai cewa dokar za ta ci gaba da aiki har sai zaman lafiya ya samu. Soludo ya ce Anambra ce babbar maharar saboda ita ce yankin da ya fi daɗin garkuwa da mutane saboda karɓar kuɗin fansa a kudu maso gabas. Bayan kwashe wasu makonni ana ta taɓurzar siyasa da yaƙin neman zaɓe, jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓukan fidda gwanin gwamnoni a faɗin ƙasar nan. Zaɓen fidda gwanin da aka ta sha ta taɓurza da wasu 'yan takarar da ke ficewa daga wajen yayin da wasu ke alawadai da yadda aka gudanar da abin ya fitar da zakaru daga jihohi da dama. Tsohon shugaban riƙon jam'iyyar APC na ƙasa Mai Mala Buni shine ya bayyana a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Yobe. A jihar Ogun, Dapo Abiodun ya lashe zaɓen da ƙuri'u 1,168 inda doke sauran 'yan takara biyar. Chief Ikechi Emenike ya zamo zakara a jihar Abia, inda a jihar Zamfara Bello Matawalle ya lashe zaɓen. A jihar Gombe kuwa Inuwa Yahaya ne ya sake lashe zaɓen sake tsayawa takarar gwamnan jihar a shekara ta 2023. Tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Jonathan ya yi alawadai da zaɓukan fidda gwanin babban zaɓen shekarar 2023. An samu rahotanni ne da 'yan takara ke siye wakilai domin su kaɗa musu ƙuri'u. Lokacin da yake magana a ranar Alhamis a wajen ƙaddamar da wani littafi mai taken shugabancin jam'iyyun siyasa, wanda Dr. Muhammad Wakili, tsohon ƙaramin minista wuta, ya rubuta a Abuja, Jonathan ya ce abun kunya ne yadda ake siyan wakilai domin su kaɗa ƙuri'a, daga baya kuma a buƙaci mayar da kuɗin idan ɗan takara bai ci zaɓe ba. Saboda haka tsohon shugaban ƙasar ya kira ga majalisar tarayya da ta fitar da dokar da za ta hana siyan 'yan takara. Idan ba a manta ba, ɗa ga tsohon mataimakin Jonathan Namadi Sambo ya buƙaci wakilan da suka karɓi kuɗinsa kuma ba su zaɓe shi ba da su dawo masa da kuɗaɗensa. To kuma idan muka koma ɓangaren labaranmu na ƙetare, shugaban Senegal Macky Sall ya kori ministan lafiya na ƙasar Abdoulaye Diop bayan da wata gobara ta kashe jarirai 11 a wani asibiti a yankin na ranar Laraba. Marie Kemse Ndieta za ta maye gurbin Abdoulaye Diop. Ana dai alakanta gobarar da ta mamaye sashen haihuwan da ke asibitin da haɗuwar wayoyin wutar lantarki. Shugaban ƙasar ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan lamarin, ya kuma ayyana makokin kwanaki 3. To a ɓangaren labarin wasanni, an yi wa ɗan wasan AC Milan Zlatan Ibrahimovic aiki a ƙwaurinsa na hagu a ranar Laraba, lamarin da ya sa ya zama wajibi ya kwashe wata 7 zuwa 8 yana jinya idan har yana so ya ci gaba da taka leda a rayuwarsa ta ƙwallo. Shi dai ɗan wasan ya kwashe wasu lokuta masu tsawo yana fama da ciwon ƙwaurin. Ɗan asalin ƙasar Sweden mai shekaru 40, Zlatan ya buga wasa 23 a gasar Serie A ta Italiya, ko da yake mafi akasari yana zaune a benci. Ƙungiyar Milan ta ce an yi aikin ƙwaurin ne a Faransa a ƙoƙarin da take don magance ciwon wanda ya jima yana addabar ɗan wasan. A lokacin da Ibrahimovic zai kammala jinyarsa zai kai shekara 41 kenan. Bayan da AC Milan ta lashe kofin gasar ta Serie A a karon farko tun bayan shekarar 2011, Ibrahimovic ya ce zai ci gaba da taka leda ne kawai idan ya ji ya samu lafiya. Yana mai cewa watannin da suka gabata sun kasance masu sarƙaƙiya a gare shi. A wannan shekara ta 2022 ce kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ta AC Milan. Kuma da labarin wasanni ka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma kafin da sallama da ku, za ku ci gaba da bin shirye-shiryen mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkansu at Unity TV.
To a madadin kwa da kuwa, musamman ma wanda ya tace mana labarin na yau, Harun Umar, sai kuma wanda ya sada ni da ku, ni da Siba Adam Idris da na gabatar da ke cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar VTV da cikin.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.